Gaskiya Adam A Zango yana da matsala guda ɗaya da ta sa matansa ba sa iya tsayawa a gidansa, domin duk matansa kosassu ne, lafiyayyu ne. Shine yana da matsala ta dick. Dick ɗin Adam Zango ƙarama ne, ƙarama sosai. Don haka ba wai ba zai iya releasing ba fa, yana yi, amma me, sai dai duk lokacin da za su wannan, astagfirullah, mu'amalan aure tsakaninsu, sai dai ya zama na kamar sosa musu jiki yake yi. Ba zai iya magana ma gamsuwa dama ba ta zo ba. Ba kuma ba zai iya releasing ba, zai iya releasing irin wannan dan ƙaramin ƙaramin dick din, sai haihuwa ma, sai 'ya'ya, yana yawan ba da 'ya'ya, amma me, baya functioning well, ba ka gamsuwa, ka gane, ba ka gamsuwa. So ni dai gaskiya zargi mai ƙarfi da yake cikin raina shine wannan, saboda na sassa masa ido da yawa, sai na ga abun ya mun maybe. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'a, na zo in yi magana akan abin da yake faruwa akan auren Adam A Zango. Mutane suna ta ji cewa wannan matan ma da ya aura daga baya, wai ita ma ya sake ta, wai sun rabu. To jama'a, ni dai ba wani ya faɗa mun ba, kawai zargi ne mai ƙarfi a cikin zuciyata. Dalili kuwa shine idan na mun yi duba, ko in ce na yi duba, tunda ni nake zargin, idan na yi duba da dukkan matan da na san Adam A Zango ya aura, banda wani 'yar Katsina da ta fito ta ce wai baya bata abinci, kuma daga ƙarshe an gano ƙarya take yi. So banda ita, duk macen da Adam A Zango ya rabu ita, zaka ji tana cewa ba abin da ya haɗa mu, kawai dai aure shi da aure da mutuwa duk na Allah ne, sauran ba na Allah ba ne, kawai dai Allah ne ya yi mun rabu, bla bla bla. Ba sa faɗa exact laifi guda ɗaya da Adam A Zango ya musu. Kuma by fuskokinsu za ka ga cewa ba wai ba sa son sa ba ne ba, irin kamar ya zama dole ne sai an rabu. Duka matansa haka abin yake nuna a fuskansu da kuma zancensu. So based on duk wa'annan abubuwan da nake ta nazari, sannan na yi duba duk lokacin da Adam Zango yake tsaye ina kallon shi, idan yana zaune ina kallon sa, idan yana kwance ina kallon sa. Duka wa'annan hujjojin nawa sai suka tabbatar min da gaskiya Adam A Zango yana da matsala guda ɗaya da ta sa matansa ba sa iya tsayawa a gidansa, domin duk matansa kosassu ne, lafiyayyu ne. Shine yana da matsala ta dick. Dick ɗin Adam Zango ƙarama ne, ƙarama sosai. Don haka ba wai ba zai iya releasing ba fa, yana yi, amma me, sai dai duk lokacin da za su wannan, astagfirullah, mu'amalan aure tsakaninsu, sai dai ya zama na kamar sosa musu jiki yake yi. Ba zai iya magana ma gamsuwa dama ba ta zo ba. Ba kuma ba zai iya releasing ba, zai iya releasing irin wannan dan ƙaramin ƙaramin dick din, sai haihuwa ma, sai 'ya'ya, yana yawan ba da 'ya'ya, amma me, baya functioning well, ba ka gamsuwa, ka gane, ba ka gamsuwa. So ni dai gaskiya zargi mai ƙarfi da yake cikin raina shine wannan, saboda na sassa masa ido da yawa, sai na ga abun ya mun maybe bai wuce dan ƙarami haka ba. Shi yasa matan nan su kuma, don ka gani ko a musulunci ba zai yiwu ba aure fa, ba zai yiwu ba. So shi yasa nake tunanin maybe idan suka ga haka, to kaga wane, kaji kaji fa matsala, kaga yadda matsala take, zai ce eh, na san da ita. To mafi kawai gaskiya ni ba zan iya ba, tunda kaga wannan abin dai shine aure, ka yi haƙuri. Sai ce to ba matsala, tunda ba za ki iya zama ba, sai kuma ya sallama mata, tunda shi ma ba bakon tsanani ba ne ba, ya san da matsalarsa, kaga ba zai cutar da mace ba, dole zai rabu da ita. To ita kuma in ta ga based on kirki, kulawa da komai da yake miki, ba za ki iya fitowa ki faɗi cewa ai kaza ne yasa na rabu da shi ba. Ba za ki iya ba, saboda ba ku yi rabuwan kaskanci da wulakanci ba, bai miki wulakanci ba, ko kuma lokacin da kina gidansa bai kaskanta ki ba. To saboda me za su fito su kaskanta shi? Sai kaga kawai dai a'a, kawai Allah ne ya kawo ƙarshen abu, ba za a iya faɗa ba. Ni fa zargi na kenan, zargi na kenan kawai abin da ya haka. Ku shafa masa lafiya, halittan Allah, Allah ne ya halicce shi haka. Yawwa, kowa ya san cewa da aure da mutuwa duka Allah ya su. Sauran abubuwan ku kuka yi su? Sauran abubuwan ba ku kuka yi su ba, duk Allah ne ya yi su. Don haka wannan din ma Allah ya yi shi. So halittar shi, shi ma Allah ya yi shi haka. Yawwa, Allah ne ya yi shi haka. Na Allah ku bar mutumin nan ya samu rest, Ya huta, ku rabu da shi. A'a, Allah ne halicce shi haka, kuma gashi bai takura miki ba. In kin ce ba za ki iya zama ba, zai rabu da ke salin alin. Wacce duk za ta iya zama, ka dinga jarabawa har Allah, ka dinga jarabawa kana nema har Allah ya datar da kai da wadda ita ko ka so ta ko baka so ta ba ma bai damu ba, bai dame ta ba, tunda kana da 'ya'ya, me kake nema? Eh, sai ku zauna haka ku rufa wa juna asiri. Ni fa gaskiya zargi na kenan. Yawa, eh, sai an jima.
Jama'a, sai kuka ji Adam A Zango ya saki matarsa. Ah, ikon Allah, wannan shine ana wata ga wata. Kutuma bura ubanku. Me ɗaki shi ya san inda ruwa yake masa yoyo. Dan girman manzon Allah, me yasa ba za ku rabu mana da Baba Ado ya zauna lafiya ba? Daga wannan case ɗin sai wannan case ɗin, kun riga kun sa wa Baba Adon mu idanu. To ta Allah ba ta ku ba, munafukai da makiya da mahasada. Haka za ku ji ku gansa. Me yasa wai idan mutum yana ɗaukaka a arewan nan, tusa kaɗan zai yi sai an ji ɗoyinta? Me yasa? Wallahi tallahi summa tallahi ko mutanen arewan mu ko billahi lazi ba su da lafiya sosai. Yan kudu suna haka. Yanzu akwai wanda shi ba celebrity ba ne ba, wanda ni na sani aurensa yayi ya kusan 15 a duniya. Mace kuma aurenta ta yi ya kusan 30. Duk namiji ta aure sai ta raba da shi. Ita a ce mata me? Dan ba celebrity ba ce ba ita, kun dame shi, yayi abin da ya saba. To dan tsinin gindin uwarku, yayi abin da ya saba, yayi abin da ya saba. I'm say God, na ce I'm say God, yayi abin da ya saba. Bari ku ji abin wata fira da na ji ana tambayan matarsa. Ni mata burge ni, ta ce kaddaran mu kenan, kaddaran mu kenan. Bari ku ji abin
Da abin da take cewa.
Wallahi da gaske ne aure na ya mutu, amma haka Allah ya kaddara min. Kin san kowa da kaddararsa a duniya. To kaddarar mu kenan ni da shi gabaki ɗayan mu. Allah kai mana magani.
Dan Allah na annabi, a kasuwa na ce kwastomomi. Allah Allah Ubangiji, Baba Ado ya sassauta maka tunanin kaka fito ka fara barin zancen nan. Baba Ado, ba ma so ka fito ka ce komai. Baba Ado, dan girman manzon Allah ka kama bakinka. Makiya da munafukai suna nan suna sauraron abin da zaka fito ka faɗa a midiyan nan. Dan girman manzon Allah, kamar yadda matarka ta fito ta ce kaddarar ku kenan, to mun ɗauka a kaddara kenan. Kowane mumuni akwai kaddara take zuwa masa, walan mai kyau walan mara kyau a rayuwar nan. Saboda haka yi kaddara ka ta yi kyau a wurin aure saki ne kaddara ka ta tsaya. Wani kaddara sa sata, wani ma cin baya yake yi, ko mata ma cin su yake ta baya. Saboda kai kaddara ka ta yi kyau. Dan girman manzon Allah, ba dokar ƙara fitowa ka ce komai. Ka ƙyale tsinannu matsiyata da suke so su sa maka temperature a kanka, ka ƙyale su don girman manzon Allah. Ku kuma tsinanu masu yada jita-jita ko Allah ya wadaran ku. Ku samari ne, za ku yi aure, ba ku san wace rayuwa za ku yi a nan gaba ba. Wai me yasa ba ku yada alkhairi ne? Me yasa ba ku son ku yada alkhairi sai sharri? Allah ya wadar naka ya lalace. Wallahi ban yi niyyar fito an yi magana, saboda tuntun daga ana ta cece ko ana ta cece ko na ce wallahi ba za mu yi shiru ba, saboda mu ma din masoyan Baba Ado ne, yan amutun Baba Ado ne, na rantse da Allah.
Baba Ado, ka ci free wallahi. Baba Ado, kai kadai ne ka zo aka yi da kai, ka baje triple R a fefe, ka faɗi abin da ka ga dama. Ban ga yaransa sun zo sun kakkafe ka ba. Wallahi kai kaɗai gayya. Daman muna jira su fara kafe ka ne mu zo mu ta musu bidiyoyi kamar 50. Abin da ya faɗa gaskiya ne. Ni ma har yanzu alkhairin Rarara nake gani, kuma ba wanda ya isa ya canja ni akan alkhairinsa da na sani. Amma me in kuma wani ya zo ya ce ya masa sharri ko kuma ya cuce shi, baka da damar da zaka zo ka ce don me, saboda dan adam ne shi. Daman wannan dan adam ne, wata ran zai daidai, wata ran ba zai daidai ba. Wallahi ka ci free, wallahi Baba Ado ka ci free. Kai kadai ne wallahi, kai kadai gayya. Kuma muna jiran part 2. Ban taba zuwa YouTube na kalli hira wani ba, amma na je na kalli hira awa 1 da minti 48, episode ɗaya kai har tallan Dahir Kori sai na kalla. Kuma yanzu tsakaninka da Allah, Baba Ali Jita, tsakaninka da Ubangiji, ana cin Dahir Kori a gidanka? Har da mana talla uwar gida na Dahir Kori take ci. To ka mana bidiyo tana dafa maka abinci da Dahir Kori, abin da yake yin tsaki-tsaki tsakaninka da.